Kuma ma dai ita fadar ta gaji haka sautari akan yi wani abu da Bahaushe kan cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. To lallai lallai akwai waɗanda lallai suke da nukura ko adawa da irin kusanci da ƙaunar juna da fahimtar juna da ke tsakanin shugaban da mataimakinsa, inda suke zaton cewa za su iya amfani da wannan dama na ƙirƙirar labarai don ganin cewa sun tarwatsa wannan gamayya, wanda tarwatsa wannan tarayya tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Sanata Kashim Shettima ba wani abu ba ne illa ƙiyayya ga Najeriya.
Shin da gaske ne an girke sojoji sun hana mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shiga Villa? Amsar wannan tambaya da ƙarin waɗansu tambayoyin duk za ku ji. A daidai wannan lokaci muna tare da Malama Rahama Abdulmajid, mataimakiya ta musamman a ofishin mataimakin shugaban ƙasa a kan harkar yaɗa labarai. Malama Rahama, barka da wannan lokaci. A 'yan kwanakin nan akwai labarin da ke yawo cewa kamar an hana ainihin shi Kashim Shettima, wato mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, shiga fadar shugaban ƙasa ta Villa. Shin da gaske ne an girke sojoji sun hana shi ainihin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shiga ainihin ita Villa?
A to Malam Garba, gaskiya wannan labari abin takaici ne kuma abin dariya. Domin wasu ne kawai da suke ƙoƙarin ganin sun ɓata sunan gwamnati da kuma yaɗa jita-jita suke sanarwa, amma babu wani ƙamshin gaskiya tattare da cewa wai an hana mai girma mataimakin shugaban ƙasa shiga fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ɗaya daga cikin abubuwan da mutane ma ba su sani ba shine shi mataimakin shugaban ƙasa a gidansa wanda yake ciki a yanzu yana cikin fadar shugaban ƙasa ne, sannan kuma ana ma hutun aiki. So a wannan daidai wannan lokacin menene zai jawo hana wani shiga? Wannan wani abu ne da kwatsam muka ji shi daga shafukan da dama sun saba yaɗa labarai na bogi, amma babu ƙamshin gaskiya ko ɗigo a ciki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima a kowane lokaci suna aiki kafaɗa da kafaɗa, ta inda ga tarihin wannan shugabanci ba a taɓa, ina mai sake maimaita maka wannan maganar, ba a taɓa samun shamaki na tattaunawa tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa na ido da ido ko wayar tarho a kowane lokaci. Shine mutumin da ba shi da wani shamaki a ganin shugaban ƙasa a kowane hali ake ciki, domin sun sadaukar da lokutansu ga abin nan aikin ci gaban ƙasa ne wanda suke yi babu dare babu rana.
To yaushe ne ma aka fara yaɗa wannan labarin nan na cewa an hana shi Kashim Shettima a ainihin shiga ita fadar shugaban ƙasa?
To an fara yaɗa wannan jita-jita kamar yadda na ce maka a daren jiya ne ta soma kai komo, ko in ce a yammacin jiya. Shi sa na ce maka a yammacin jiya ma ana tsaka da hutu ne inda babu ofisoshi a Najeriya da suke aiki. So a daidai wannan lokacin aka fara yaɗa wannan jita-jita, wanda haka zai nuna maka cewa lallai wannan abin ƙanzon kurege ne, a ƙarya ce mara tushe mara makama.
To zuwa yanzu ina shi Sanata Kashim Shettima yake?
Mataimakin shugaban ƙasa yana nan yana ci gaba da ayyukansa kamar yadda kundin mulki ya tsara masa, da kuma damar da shugabansa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bashi, wanda a kowane lokaci kamar yadda muka sani mukan ga yana yawan jinjinawa tare da tabbatar da cewa mataimakin shi yana tare da jagoransa, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Malama Rahama Abdulmajid, masu azancin magana na cewa idan ka ji gangami da labari, shi me ya faru har aka kitsa labarin cewa an hana shi mataimakin shugaban ƙasa shiga ita Villa din?
Eh, lallai kamar yadda ka ce, idan ka ji gangami da labari ruwa baya tsami banza. A irin wannan jita-jitan tun bayan ɗarewan shugaban ƙasa da mataimakinsa mulki ake yaɗa su a Najeriya. Kuma ma dai ita fadar ta gaji haka sautari akan yi wani abu da Bahaushe kan cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. To lallai lallai akwai waɗanda Lallai suke da nukura ko adawa da irin kusanci da ƙaunar juna da fahimtar juna da ke tsakanin shugaban da mataimakinsa, inda suke zaton cewa za su iya amfani da wannan dama na ƙirƙirar labarai don ganin cewa sun tarwatsa wannan gamayya, wanda tarwatsa wannan tarayya tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Sanata Kashim Shettima ba wani abu ba ne illa ƙiyayya ga Najeriya, domin sai an sami irin haɗin kan da ke tsakanin waɗannan mutane sannan za a iya samar da ci gaban ƙasa. To amma da zaran an samu ɓaraka a tsakaninsu, to za a shagalar da Najeriya ne daga tattauna abubuwa mafiya muhimmanci zuwa wani abubuwa da ba su da muhimmanci. To wannan zan iya ce maka wani abu ne, wani tuggu ne na masu adawa da Najeriya da adawa da kyawawan alaƙa da zumunta da take tsakanin waɗannan shugabanni biyu da suka mai da hankali wajen ganin cewa lallai Najeriya ta zama zakaran gwajin dafi.
Wannan na ƙara fito da barakar da ake ta yaɗawa a baya kan zargin cewa akwai rashin jituwa tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da kuma na mataimakinsa.
Sam-sam, wannan alama ne da ke nuna ma cewa babu wata ɓaraka a tsakanin shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Domin idan ka lura za ka ga cewa fadar shugaban ƙasa da kanta ce ta fito ta ƙaryata kuma ta nesanta a wannan jita-jita. Sannan a kowane lokaci za ka dinga ganin yadda shugaban da mataimakinsa ake ganin su tare a mafi yawan lokuta. Kusan kamar da yadda na baka misali da farko, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga aiki da ya fita rangadi zuwa ƙasar Faransa, wanda bai fara ganin kowa ba sai mataimakinsa, wanda shi ya jagoranci masu zuwa villa airport, ko in ce filin saukar jirgi na ɓangaren shugaban ƙasa, inda ya taho da shugaban ƙasa ɗin har gida. Hotuna ne ga sunan suna yawo. Saboda haka wannan, kamar yadda na gaya maka, shaci faɗi ne kawai, babu wani rashin jituwa da ke tsakanin shugaban da mataimakinsa. Kuma wannan ba shi ba ne karon farko da ake yaɗa wannan jita-jita ba.
To ko idan dai haka ne, me ya sanya har yanzu shi ainihin shugaban ƙasa Bola Tinubu bai taɓa ba ainihin shi mataimakin shi riƙo ba, kamar yadda kundin mulkin ƙasa ya tanada cewa shugaban ƙasa idan zai fita ya tafi wata ƙasa ya yi wasu 'yan kwanaki, ainihin zai ba da ainihin muƙaddashin shugaban ƙasa, zai ba mataimakin shi haka ya ɗan riƙe? Me ya sanya shi shugaba Tinubu har ya zuwa wannan lokaci, duk kuwa da tafiye-tafiyen da yake yi, har yanzu bai taɓa ba Kashim Shettima wannan riƙo ɗin ba?
Batun da ake ta raɗe-raɗi cewa shugaban ƙasa ya ba wa bai ba wa mataimakinsa dama ta yin ayyukansa kamar yadda kundin tsarin mulki ya bashi, wato wani magana ne na ƙoƙarin kawo ruɗani a ƙasar nan. A bisa tarihi na Najeriya, ban ji akwai wani shugaban ƙasa wanda yake ba wa mataimakinsa dama irin yadda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bai ba wa Sanata Kashim Shettima damammaki ba. Idan baka manta ba, da hawan wannan shugabancin ƙasa, mataimakin shugaban ƙasan ya wakilci shugaban ƙasa a mafi girman taruka da aka taɓa yi a manya-manyan ƙasashe na duniya wanda shugaban bai tafi ba, mataimakinsa ne tafi, inda a farkon soma fita daga ƙasar nan don ziyarar aiki da samar da ci gaba a Najeriya, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya wakilci shugaban ƙasa a ƙasar Rasha, ya wakilce shi a ƙasar China, ya wakilce shi a ƙasar Amurka, tun ma shugaban ƙasa ɗin bai je ba. Sannan a kusan na ce maka, idan ban yi ƙarya ba, kashi 70 daga cikin 100 na wakilci da shugaban ƙasa yake samu a manya-manyan ayyuka a ƙasar nan, babu wanda yake zuwa yake gudanar da su kamar shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Kamar yadda shugaban ya bashi ragamar riƙe manya-manyan madafun iko na gudanar da tattalin arzikin ƙasa, duba da ƙwarewar shi mataimakin nasa akan harkokin tattalin cigaban tattalin arziki, musamman a ɓangaren noma, wanda shi ne ke riƙe da ƙugun Tattalin arzikin Najeriya a yanzu da kuma harkokin tattalin arziki. Idan ka lura da cewa shi mataimakin shugaban ƙasa masani ne akan harkar noma, kuma masani ne akan harkar shige da ficen kuɗi a matsayinsa na tsohon manajan banki. Wannan ya sanya shi ne ke riƙe da kwamiti na duba tsarin tattalin arzikin Najeriya, wanda ake kira NEC a turance. Shi mataimakin shugaban ƙasa shi ne ke riƙe da wannan, yake gudanar da yadda abubuwa za su kasance akan tsare-tsare na tattalin arziki. Ko a wannan satin shi mataimakin shugaban ƙasa ya wakilci shugaban ƙasa a duka abubuwan da ake gudanarwa a faɗin Najeriya a yayin da shi shugaban ƙasa baya nan. To, abin da mutane ba su gane ba shine shi shugaban ƙasa zai miƙa mulki ko wani abu officially ne a yayin da ba aiki yake ba, yayin da shi da kansa shugaban ƙasan bai taɓa yin nisa da aikinsa ba, yana kan yin ayyuka. To, ita wannan gwamnati, gwamnati ce da ta zo da tsari na raba aiki tsakani, wato abin da Bature ke kira division of labor, inda shugaban ƙasa ya ɗauki ragamar wasu ayyuka tun daga farko ya ɗora su a wuyan mataimakinsa Kashin Shatima, shi ma kuma ya ɗauki wani ya ɗora a nasa wuyan, inda suke tafiyar da mulkin Najeriya kan kankan. Ba wai sai an samu wata rana ne da ya yi tafiya zai ce a'a, ga kaza riƙe, in na dawo ƙwace ba. A'a, ba haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsara ba. Wannan ya nuna irin ƙarfin dangantaka da fahimtar juna da ke tsakanin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashin Shatima.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.